Rayuwa cike take da abun tsoro. Ka iya sanin farkonka ita ce haihuwa, ka iya sanin kuma ƙarshenka ita ce mutuwa. Amma abin da zai faru a cikin rayuwan babu wanda ya sani sai Ubangijin da ya halicce ka. Duk wani mai kallon fina-finan Hausa tun a shekarun baya har zuwa 'yan shekarun baya-bayan nan, lallai ba zai taɓa mancewa da wannan fiska ba ta Abdullahi Shu'aibu, wanda aka fi saninsa da Karkuzu. A yanzu haka dai wannan bawan Allah yana cikin matsanancin hali wanda har ta kai ga yana neman taimakon al'umma. Shafin Zinariya TV ne dai da ke Facebook ta yi tattaki har zuwa gidan wannan bawan Allah, yadda ya zayyana mata mummunan halin da yake ciki na ƙuncin rayuwa. Bayan makantar ta same shi, wanda a yanzu haka baya gani, duk za an yi aiki ma idonsu duka biyun, amma daga ƙarshe likitoci suka tabbatar masa sai da ya yi haƙuri ba zai iya ci gaba da gani ba. Abincin da dai shi ma kuma ya ciyar da iyalansa yana neman ya gagare shi. Baya ga wannan, a halin da ake ciki ma gidan da yake ciki gidan haya ne, domin kuwa ya tabbatar da cewa shi a rayuwarsa bai taɓa mallakan ko da ɗaki guda ɗaya ba. A yanzu haka dai idan kun kalli wannan bidiyo da za mu saka yanzu, Karkuzu ya tabbatar cewa yana cikin mawuyacin hali, kuma an saka account number da kuma number wayarsa ga mai niyyan taimaka masa. Wannan labari nasa dai ya ɗau hankalin jama'a da dama a shafukan sada zumunta, yadda mutane da dama kan ta jajanta masa. Wasu kuwa na kira ga 'yan uwansa 'yan fim da lallai suka masa ɗauki. Allah Ubangiji ya ba shi mafita, Allah Ubangiji ya sa mu ga mai kyau. Idan kuma tamu ta zo ƙarshe, Allah Ubangiji ka samu cika da imani.